جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci na Alhamis. Ban sani ba zan ce 30 ne ga watan Safar, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1443, kuma 7 ga watan 10 shekara ta 2021. Allah ya haɗa mu a wannan majalisi mai albarka da 'yan uwa akan haɗu a tunatar da juna dangane da al'amura wanda suka shafi addini da kuma rayuwa. Muna fatan Allah ta'ala ya ba mu ikon faɗin daidai kuma ya fishe mu kuskure, ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Malam, Allah ya ƙara maka taimako da ƙwarin gwiwa akan wannan hidima da kake. Ya nemi in zo wannan majalisi mai albarka kamar yadda na saba zuwa a baya a daidai irin wannan lokaci, kuma ya ce mani za a yi magana ne akan abin da ya shafi zamantakewan aure. Haka ne ko? Abin da ya Hausan da ya amfani da shi ko aka yi amfani da shi, an ce illolin zamantakewa ne, kuma sai na ga abin da ya fi dacewa a ce wato mashakil azzaujiya al-yawmiya asbaban wa ilajan, wato matsalolin zamantakewan aure na yau da kullum, me ke kawo su kuma ya za a magance su. A dunkule wannan shine abin da idan Allah ta'ala ya taimake mu muke son mu kalla. Na fitar da tsarin ko gaɓuɓɓan tunatarwan kamar haka. Na ɗaya, bayan gabatarwa wanda muka yi ɗinnan, akwai makanatin zawaji fil Islam, matsayin aure a musulunci. Na biyu, makanatin zawaji fil ada, matsayin aure a al'adance, musamman mu misali al'umma ce ta Hausawa wanda suke rayuwa kuma a birni ta Zazzau, za mu kalla irin yadda ake aure a nan. Na uku, namazaj min ba'd mashakil zawjiyya al-yawmiyya, za mu kawo wasu daga cikin misalai, za mu ambato ɗaya, biyu, uku na wasu mishkilolin zamantakewan aure da yake faruwa a zamantakewan mu a gidajenmu na yau da kullum. Sannan na huɗu, asbaba hadhihi mashakil, waɗannan matsalolin me ke kawo su. Sannan na biyar, ilazu hadhihi mashakil, magungunan waɗannan matsalolin. Sannan kuma na shida shine khatima, nas'alullaha husnul khatima, wato muna magana na ƙarke kenan, muna roƙon Allah ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarke. Babu raba ɗaya biyu, kowa ya sani cewa auratayya ko aure a musulunci yana da matsayi, kamar yadda kowa ya sani ne. Farko dai aya ta Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa wato a cikin suratul Nisa, Allah ya ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Allah, Allah nan wanda yake Ubangijinku, ko allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halice ku, da ya halice ku, ya halice ku ne daga rai kwara ɗaya, Wato ran Annabi Adam alaihi salam. Sai ce wa ja'ala minha zawjaha, daga wannan ran Allah ta'ala ya sanya mata matarta, wato ana magana akan Hawwa'u kenan alaihi salam, alaihi salam. Wa bassa minhuma rijalan kathiran, kuma daga wannan Adam da Hawwa'u Allah ta'ala ya watsa maza masu yawan gaske, wani sa'a da kuma mata. Sai ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Allah wanda kuke ga junanku magiya da shi, ba ni dan Allah, zo dan Allah, bari dan Allah. To wannan Allah da kuke gama junanku da shi, Allah ya ce ku ji tsoronsa, wal arhama, kuma ku ji tsoron yanke zumunci. Allah ta'ala kare mu. A shahid a nan kun ga Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam, daga Annabi Adam ya halitta masa matarsa ita ce Hawwa'u. Sannan idan muka sake kallo ayoyin Ƙur'ani da dama sun tabbatar mana, wato annabawan Allah mafi yawancinsu Allah ta'ala da ya aiko su ya ce kowannensu ya sanya masa azwajan wa zuriya, ya sanya suna da mata kuma ma suna da zuriya. Haka ne, idan ka ɗebe kaɗan daga cikinsu irin su Annabi Isa, irin su Annabi Yahaya, idan ka ɗebe waɗannan to za ka samu duk annabawan Allah kowanne Allah ta'ala ya ba shi dama ya aure. Don ka gane ma matsayin auren, za ka iske kamar Annabi Dawud, ana cewa ya auri mata 1000. Idan ka kaura Annabi Suleiman, ka kalli Annabi Suleiman ya yi mata da yawa. Sannan haka nan idan ka gangaro zuwa ga annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi mata da yawa. Don duka wannan yana sai nuna maka matsayin aure a addinin Islama. Ina fata mun gane. A matsayin aure a addinin Islama, an taɓa samun wasu matasa da suka shigo gidan Annabi sallallahu alaihi ɗakin Nana Aisha, suka yi wa Nana Aisha tambaya wasu irin ayyuka ne Annabi yake yi a gida. Nana Aisha ta ba su labari, yana kaza, yana kaza, yana kaza, fa ka'annahum aqalluha, suka ga dai kamar aikin yayi kaɗan. Kowannensu su uku sai ɗauki alwashi tsakaninsa da Ubangijinsa. Ɗaya daga cikinsu ya ce to shi kam daga yau ba zai ƙara cin abinci ba da rana, azumi zai taya har mutuwa. Na biyu ya ce shi ko ba zai sake bai bacci da daddare, sallah zai taya har mutuwa. Na uku ya ce ba shi ba aure, tunanin na ce fa ne ya hana ka bautan Allah ba zai yi ba. Dukkaninsu bayan sun fita, Annabi sama sai ya shigo, ya ga alaman dai an yi baki, ya tambaye ta labarin mutanen da suka shigo, ta bashi labarin mutane ne guda uku, ta bashi labarin abun da suka yi kawo su, tambayar da suka yi da amsar da ta basu, da su ma irin amsar da suka ba da. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan mimbari ya yi ma mutane huduba, ya gaya musu ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kuma kowa sanin Allah. Amma tare da tsoron Allahnsa da tsoron Allah, tare da tsoron Allahnsa da sanin Allahnsa, ya ce yana bacci da rana, yana bacci da daddare kai, kuma yana yin ibada, yana yin azumi da rana wata lokaci, wani lokaci yana cin abinci. Ya ce kuma wa atazawwajin nisa'a, ya ce kuma ina auren mata. Ya ce aure sunna ta ce, wanda dai ya ƙaurace wa sunnata, in ji Annabi, ya ce baya a tare da ni. Wannan yasa a aikace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri mata ɗaya bayan ɗaya har guda 11. Ya rasu ya bar guda 9 wanda su ne suka yi masa takaba. Ya bizna mata guda 2 wanda su kuma su ne suka rasu a lokacin da manzo Allah yake da rai. Idan ka haɗa biyun nan da guda taran can zai baka 11. Annabi ya auri Nana Khadija, Allah ta'ala shi kara mata yadda. Annabi ya auri Sauda bintu Zam'a bayan Khadija ta rasu. Bayan Sauda kuma ya auri Aisha, sannan ya auri Hafsa, sannan kuma ya auri Ummu Salama wadda aka fi sani da Hind.
Sannan kuma ya auri Umma Habiba, Ramlatu kenan. Ya auri Zainab bintu Jahshin, wato wadda Zaidu ya aura kenan. Sannan ya auri Zainab bintu Umayya al-Hilaliya, wanda ita kusan shekara 2 kaɗai suka yi, sannan Allah ta'ala ya karɓi kwananta sai ta rasu. Wannan yasa annabi ya binne Zainab binti Umayya, sannan kuma ya binne Khadija binti Khuwailid. Matarsa ta gaba ita ce Maimuna, sannan kuma ya auri Juwairiya, sannan kuma ya auri Safiya binti Huyai. Waɗannan su ne adadin matan da annabi ya aura guda 11, don ya nuna maka matsayin aure a musulunci. Ina fata mun gani. Akwai hikima da yawa wanda ya sa annabi ya mata da yawa. Na daga ciki shi auren nan ibada ne, kuma wanda ya ɗauke shi a matsayin ibada ya kyautata zamantakewa, to auren kaɗai yana iya zama sanadiyyar shiga aljannan mutum. A cikin hikimomin da ya sa annabi ya mata da yawa, wato yawan mata da yawa yakan yawaita mutane sabo da mutane, yakan sa mutum yana da 'yan uwa da yawa, yana da dangi da yawa, yana da masoya da yawa, musamman kuma idan aka yi sa'a auren ya daɗi. Haka ne ko? Ka lura, duk gidan da aka ce mata huɗu ne a gidan, to za ka samu kai da komo yana yawa a gidan sama da in uku ne, sama da in biyu ne, sama da in ɗaya ne, ballantana kuma gidan da babu kowa. Idan sha'ani ake yi a gidan su huɗu ne, za ka lura adadin mutanen da suke zuwa suna da yawa, ko ba haka ba ne ba? To sannan kuma kun sha faɗa aljama'atu rahmatun, jama'a rahama ne. Wannan yasa daga cikin hikimar akwai sabo da jama'u na yankuna daban-daban don yaɗa da'awa. Wannan yana daga cikin hikimar da yasa annabi ya aure mata da yawa. Sannan kuma daga cikin hikimar da annabi ya sa ya yi wannan, wato akwai tallafa wa marayu da kuma zawarawa waɗanda Allah ta'ala ya karɓi kwanan mazajensu. Ina fata mun gani. Wata ta rasu an bata da 'ya'ya da yawa, kuma in aka bata haka nan babu mai aurenta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da don ya raine, ya kula da ita, ya kuma kula da marayunta. Annabi ya ce wanda ke kai komo asa'i bainar almalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah. Annabi ya ce wanda ke kai komo wajen taimakon matar da ba ta da miji, wanda ke kai komo wajen tallafa wa talakawa miskinai, annabi ya ce kamar mai jihadi ne saboda Allah. Wannan yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure da yawa. A takaici kar in kawo ku, ba muna magana akan auratayyan annabi ba ne, amma dai ya ishe mu mu gane cewa aure na da matsayi ta yadda annabi ya yi, ya kuma yi, ya kuma kuma yi, bayan kuma ya kwadaitar, ya zabarar, ko ba ga ba ne ba, kuma ya ankarar akan yin hakan nan da Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Sannan bugu da ƙari kuma ɓangare na biyu, ku kalla matsayin aure a al'adance. Mu a al'adan Bahaushe dukkaninmu mun sani, wato mutum yana ƙara ƙima, yana ƙara daraja, yana ƙara mutunci idan aka ce yana da miji a ƙofar gida ko a filin. Idan ko da ba ki da mata, ko da ba ki da miji, idan kike shiga irin na masu maza.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Yabo da Eh, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa, wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani, sai ku kira su a lambar waya 08023880018.
Suka ce da ciwo na Parkinson.
Sai mun ji daga gare ku.
Da mai rai ake.